Yana so ya haɗa ni da rikici da 'yan siyasa. Wai idan 'yan takara biyu suka tsaya, ɗaya musulmi ɗaya kafiri, sai ya ga kafirin ya fi cancanta sama da musulmin, ya halatta ya zaɓi kafiri akan musulmi. To, me yake so? A asali siyasan ma musulunci ce? Mu sani ya 'yan uwa, wannan siyasar muna yi ne don mu samar wa addininmu wata dama, ba wai don ita ce addinin ba. Mu fahimci wannan sosai. Don haka idan mun fahimci wannan ka'idar cewa siyasa za mu yi ne don mu nemo wa kanmu musulmi a matsayinmu na musulmi, ba a matsayinmu na ƙabila kaza kaɗai ba. In an ci ana cutar da ƙabilanmu, ya halatta shi ma mu nemo wa ƙabilanmu ‘yanci. Amma mu ya zama babban abin da muke sawa a gaba shine, a matsayinmu na musulmi, wanne shugaba ne za mu zaɓa wanda zai zama maslaha ga musulmi? Mu kula sosai, wanda zai zama maslaha ga musulunci da musulmi, ba wai shi musulmi ko ba musulmi ba. A'a, wanda asali dama siyasan ma ba addini ba ce, asali dama ba addini ba ce. To kawai abin da ya kamata ya zama a gabanmu shine, shin shugaban da za mu zaɓa, amfaninsa ga mu musulmi ko kuma cutarwarsa ga mu musulmi, ya matsayinta? Idan misali za mu zaɓi shugaba zai cutar da musulmi 80 bisa 100, ga wannan shi ma dai zai cutar da musulmi amma 60 bisa 100, wanne za mu zaɓa? 60 bisa 100. Ba ruwanmu da cewa shi waye. Ya zama ko da yaushe tunaninmu menene maslahar da za ta dawo gare mu, ba waye shi ba. Ina fata an gane. Ba waye shi ba, meye maslahar da za ta dawo gare mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana hatta su kansu shugabanni, manzon Allah ya musu wani gargaɗi mai girma, yace duk wanda Allah ya jibintar da shi akan al'ummata, sai ya ɗauko wani wakili zai sa kamar kwamishina ko wani minista ko wani darakta, za ka ba shi wani appointment, sai ka ɗauko wanda maslaharsa ga al'umma ta fi ƙasa sama da wanda maslaharsa ga wanda ya fi shi cancanta, ma'ana wanda zai fi amfanar da al'umma sama da wancan, sai ka ɗauko wancan saboda ɗan kusa da kai ne ko ɗan fatinka ne ko ɗan kaza. Manzon Allah ya ce ka ha'inci Allah da manzansa. To haka kai ma a matsayinka na mai zaɓe, in za ka yi zaɓe, ka duba wane ne maslaharsa ga al'umma ta fi rinjaye. Ina fata an gane. Ba wane ne maslaharsa a zatinsa ba. Wanda yake salihun fi zatihi amma gairu salihin lil umma, wannan kyare masa salaha sai je ta yi a masallaci. Na fata an gane. Shi salihi ne, kullun yana qiyamul laili, kullun yana kaza, kullun yana kaza, amma kuma ba zai iya ya jagoranci al'umma da abin da zai amfane su ba. Wannan ba shi da salaha ta shugabanci. Na fata an gane. Amma wanda maslaharsa ga al'umma tana da rinjaye, to wannan shine abin da ake nema. Annabi Yusuf alaihi salam da ya tambayi shugabanci, ya ce ya nemi a bashi shugabanci, bai ce inni nabiyullahi ba, ko bai ce inni rasulullahi ba, tare da cewa shi manzon Allah ne. Haka ne? Akwai matsayin da ya wuce manzanci? Amma sai ya faɗi abin da yake da alaƙa da aikin da za a bashi. Ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Ka sanya ni akan albarkatun ƙasa, in zama minista na albarkatun ƙasa. Saboda me? Inni hafizun alim. Ina da waɗannan siffofin guda biyu. Na ɗaya, na san kan tattalin arziki, alimun, na san kan aikin. Sannan hafizun, kuma ina da amanar da ba zan ci amana ba. To abin da ake so duk wanda zai nemi shugabanci, ko kuma kai da zaka zaɓi shugaba, ka kalli waɗannan siffofin guda biyu: alhifzu wal amana wal ilm. Ma alhifzu shine amana, ma'ana ya zama yana da amanar da zai bada haƙƙin da yake kansa, sannan kuma yana da ilimin da zai riƙe abin da wannan. Ina tsammanin wannan, amma da Allah a daina aiko mun irin wannan tambayoyin, ba na buƙatar su. Kar Haɗa ni rigima. Ni dai ban ce wane saboda addininsa a zaɓe shi ko kuma saboda addininsa kar a zaɓe shi ba, ba ruwana da wani. Ni ba ɗan siyasa ba ne, ban da wani gwani. Amma dai wannan ita ce ka'ida: ka duba menene maslaha ga addininka da al'ummarka a lokacin da za ka yi zaɓe. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.